A ranar Lahadin nan da ta gabata, wanda ita ce 15 na watan 12 shekara ta 2024, Madrasatu Talim Sibiyan wal Irshad Islamiyya suka gudanar da gagarumin taro na waliman saukan Alƙur'ani mai girma. Ɗalibai 35 ne suka sauke Alƙur'ani mai girma, inda biyu daga cikinsu sun haddace Alƙur'anin ne. Khadijatu Abdulhamidu Salisu Kudan tare da Yaƙub Abdulhamidu Salisu Kudan suna da cikin waɗannan 'yan sauka. Bayan an kammala wannan gagarumin taro na sauka ne muka garzaya ɓangaren gidansu, inda muka iske iyaye sun shirya gagarumin walima. A wurin wannan waliman ya samu halartar 'yan uwa da abokanan arziki. Mun ji ta bakin su.
Sunana Zulaihat Abdulhamid.
Menene alakan ki da masu saukan?
Yara na ne. Ina cikin farin ciki. Allah ya sanya ma rayuwarsu albarka. Allah ya sa sun yi na tsoron Allah. Ina burin yadda suka yi saukan na Allah ya sa ma magana haddansu haka. To wanda suka zo na nesa da na kusa ina musu fatan alkhairi. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Abdulrahman Musa.
Menene alakan ka da wayannan 'yan sauka?
‘Ya'yana ne. Ina farin ciki.
Me za ka bi su da shi?
Addu'a.
Addu'a ne.
Fatan alheri yadda suka fara haka kuma muna so su ci gaba. Allah ya girmama al'amari.
Suleiman.
Menene alakan ki da masu saukan?
Ni yaya shi ce.
To cikin ikon Allah an dai gudanar da walima har sun yi karatun sauka. Me za ki ce?
Eh to gaskiya ina musu fatan alkhairi, Allah ya sa an yi na tsoron Allah kuma Allah ya sa albarka a ciki.
Sunana Aisha.
Aisha, menene alakan ki da wayannan 'yan sauka?
Wa'annan 'yan sauka yara na ne. Ina jin farin ciki, ina murna kuma ba ina musu addu'a da fatan alkhairi.
Me za ki faɗa ma wanda suka zo taya ku murna?
Waɗanda suka taya mu murna ina musu fatan alkhairi, Allah ya maida kowa gida lafiya.
Wannan yarinya ‘yata ce, wannan yaro jikana ne. Ma Allah godiya subhanahu wata'ala da Allah ya ba iyayen shi ikon kula da shi da wani haƙoƙi nashi wanda ya kamata sauke mishi sun sauke mishi. Ya rabbul alamin, ina addu'a cewa Allah ya ma wannan yara albarka, Allah ya shirya mana su, Allah ya haɗa mana su da abokai na kirki da inda suka shiga. Ya rabbul alamin, Allah ya sa albarka a cikin wannan sauka da.
To daga nan ne kuma muka ji ta bakin Malama Khadija Abdulhamidu Salisu Kudan tare da Yaqub Abdulhamidu Salisu Kudan. A nasu ɓangaren sun nuna farin cikinsu musamman game da wannan rana da suka sauke Alƙur'ani mai girma kamar haka.
Abdulhamid Salisu Kudan. Farin ciki.
Suwa da wa suka jajirce haka kai wannan matakin?
Iyayena suka jajirce har na samu wannan ilimi.
Kawo abin da ya sauka na karatun Alƙur'ani mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. صدق الله العظيم.
Khadija, kina ɗaya daga cikin wayanda a yau suka sauke Alƙur'ani mai girma, ya kike ji a wannan rana?
Farin ciki. Burina in haddace Ƙur'ani.
To me zaki faɗa ma iyayenki da suka ba da gudunmawa har kuka kai wannan matakin?
A gode ma iyayena da suka jajirce akan wani har na zama haka.
To kawo abin da ya sauka na karatun Alƙur'ani mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. صدق الله العظيم.
To daga ƙarshe ne kuma muka ji ta bakin mai gayya mai aiki, wato mahaifi ga waɗannan 'yan sauka, Abdulhamidu Salisu Kudan. A nashi ɓangaren ya nuna farin cikinsa musamman game da wannan baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa, inda biyu daga cikin 'ya'yansa suka sake sauke Alƙur'ani mai girma.
Muna musu fatan alkhairi da wannan sauka da suka yi da dukkan yaran ma da suka yi, muna musu fatan alkhairi. Allah ka sa ya zamanto ya sa su zama sun sa ƙwazo akan maganar ilimi na addini, tunda yanzu mutum ya sauka ya fara.
Abin nan ne na karatu zama akan da ƙwazo akan wannan karatu nasu. Allah kuma ya sanya mu wannan karatu albarka. Allah ya sa ya ƙara musu ƙwazo na wannan sauka da suka yi, ya zama sun zama malamai na addini a nan gaba.
Su ne na nawa cikin jerin 'ya'yanka da suka sauke Alƙur'ani?
So su ne na kamar takwas kenan a cikin wanda suka sauka Alƙur'ani. Kwarai da gaske muna masu fatan alkhairi, yanda kowa zo gidan mu lafiya, Allah ya sa ya koma gida lafiya. Muna masu fatan alkhairi, mata da maza wanda suka zo, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya koma da kowa gidansa lafiya.
Akwai kiran da za ka yi ma sauran iyaye don su jajirce akan karatun 'ya'yansu?
To muna kira da kasan duk da akwai matsalar rayuwa ta yanzu, amma muna kira ga iyaye su kula da 'ya'yansu wajen dan ta tarbiyya ce. Allah ya zama to wajibinka ne in har ka haifi yaro ka tarbiyyantar da shi na ilimi na addini da na zamani. Ya haƙƙinka ne wannan ka ba yaro wannan ilimi na addini da zamani, ya zama wajibin mahaifi ya ba 'ya'yansa. So yanayin matsalar rayuwa kuma da ake ciki ba kai ya zamanto hujja a wurin mutum, ko da mutum bai samu ɗaya ba, ya zamanto ka tabbatar da yaronka ya samu ɗaya.
Haƙiƙa dai wannan babban ƙalubale ne ga sauran iyaye, da fatan za a yi koyi da wannan uba Alhaji Abdulhamidu Salisu Kudan na ganin an jajirce an ba 'ya'ya ilimin addini. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.
Ala amsa salami.